Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Ibrahim daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI, ke muku lale marhaban da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Yau take ranar mata ta duniya kamar yadda aka saba gudanar da bikin kowace ranar 8 ga watan Maris. Kuma taken bikin na bana shine tallafawa mata don kawo ci gaba cikin sauri. Bikin ranar mata ta duniya a bana na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasashe da dama ke fama da matsalar tsaro da na tattalin arziki da yaƙe-yaƙe da kuma sauyin yanayi, matsalolin da suka fi shafar mata da ƙananan yara. To domin ji daga bakin waɗanda ake wannan biki domin su, shirin ya gayyaci Dinatu Dama Maje, shugabar ƙungiyar da ke tallafa wa mata da matasa ta Kasham Girls, Women, Youths and Community Development Network a jihar Kano, Najeriya, da kuma Dr. Hauwa Babura, mai fafutukar kare haƙƙin mata, mazauniya a jihar Kansas City da ke Amurka, kuma mai baiwa gwamnan jihar Jigawa a tarayyar Najeriya shawara kan harkar ilimi a matakin farko. Amma kafin nan, bari mu ji daga bakin wasu daga cikin ku masu saurare kan batun bikin wannan rana da yadda ta riske ku.
Rayuwata.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Sadiya iya diresin Badiko Kaduna. To, a gani na gaskiya wannan ranar farin ciki na mata ba ta da wani amfani har ga Allah. Sabida matsatsin rayuwa yau ka ji in kana kallon su Arewa, su CNN, su wannan, za ka ji an ce an kama mutane, an harbe, an kashe. Jibi na wannan mando ɗin nan da aka jefa bom ba gaira ba sabar. Kuma an yi shuru, malam ya ci shiruwa. Kafin ga mata su ne zuwa kasuwa zalan zalan da hijabi, zaman aure ma na nema ya gagara saboda yunwa. Ba dama ba daɗi, makaranta kuma ba a son mata ma su karatu, sai a je a yi kidnapping ɗinsu a makaranta. Ba a son ci gaban mata kwata-kwata. Kafin ga matan gwamnoni sun runguma hannu, shugaban ƙasa sun runguma hannu, ba su ce komi ba a game da matsalolin mata. To don haka a gaskiya in aka tunzuro mata, mata fa za su yi juyin mulki.
Assalamu alaikum. Ni ce Ashatin Ayya Ayya Mera Amfan. Muna farin ciki da wannan sallah ta mata. Allah sa mu ga albarkacinta saboda muna da ƴaƴanmu iya mata suna aiki. Allah sa mu ga ƙarar ta lahiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Radio Faransa International, mai magana Salma Farisa Idris a nan Najeriya, jihar Kebbi, a cikin garin birnin Kebbi. To, wannan rana ta mata ta duniya a yau ta zo muna da wasu abubuwa marasa daɗi a wannan shekarar. Saboda mata muna cikin wani hali duba da tsadar rayuwa da kuma matsalar tsaro da ta yi ƙamari, wanda ake zowa a sace 'ya'yanmu a shiga da su daji, 'ya'yanmu musamman mata da 'ya'yanmu maza da mazajenmu da mu karan kanmu iyaye mata ba mu tsira ba. Ko an biya kuɗin fansa aka dawo, an riga an lalata mana rayuwa. Muna kira kuma muna amfani da wannan dama don Allah shugabanni da hukumomi su ji tsoron Allah, su tausaya ma rayuwarmu, a kawo mana ƙarshen wannan matsala ta tsaro da kuma ƙarshen kayan masarufi da suka yi tsada. Mata muna cikin wani hali, muna cikin wahala.
RFI.
Madalla, ba tare da ɓata lokaci ba sai zantawa ta da Dinatu Dama Maje, shugabar ƙungiyar da ke tallafa wa mata da matasa ta Kasham Girls a jihar Kano da ke arewacin Najeriya.
Kira na musamman da zan yi wa mata shine mata, mace ta san mahimmancin dogaro da kai. Ba cewa aka yi ba za ki kaskantar da kanki ko kuma ki miƙa kanki ga mai gidanki ba ko kuma ki kula da alamomin iyalinki. A'a, mace ta san mahimmancin tashi ta nemi abin rufe asirin gidanta. Yau za ki ga abubuwa ta taɓarɓare, masu fita su nemo ma in sun fita ba samuwa suke yi ba, to ya za a yi? Amma mace ko daga gida ta san mahimmancin nemo da kanta. Ana cewa ilimi, wasu yanzu ba aiki ilimi, za ki ga hatta shinkafa da wake idan mace tana siyarwa daga gida, macen da ta yi boko take da ilimin boko, za ki ga ta fi tsara tata akan wacce ba ta yi boko ba. Sai kuma babban kira da zan yi wa wannan wato shugabanninmu da a duba lamarin yanzu, a mai da kai wurin tallafa wa mata da 'ya'ya mata, saboda idan ka tallafa wa mace ka tallafa wa al'umma baki ɗaya. Sai kuma kira da zan yi da musamman ga 'yan uwa da iyaye da 'ya'yanmu maza, a dafa wa mata. Idan mace tana sana'a, kar a zamanto salar daƙile ta.
By any means production.
Mata kenan kuka saurara daga bakin Al'amin Emana, da fatan kun nishaɗantu. Kamar yadda kuka ji tun farko, shirinmu ya mayar da hankali ne akan bikin ranar mata ta duniya wanda ake gudanarwa a yau. Ga wasu daga cikin ra'ayoyin da kuka aiko mana.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Maryam Aliyu Umar daga jihar Kano, Najeriya. To muna godiya ga Ubangiji da ya kawo mu wannan rana, amma gaskiya ana cikin tsada na kayan tasarrafi na rayuwar duniya. Don gaskiya yanzu ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. To da mazan da mu matan duka dai sai mun yi halin haƙuri ga baki ɗayan mu. To Allah Ubangiji ka sa mu dace, Allah ya maimaita mana. Amma ana cikin wani halin rayuwa na ta kayan tasarrafin nan komai yayi tsada. To Allah Ubangiji ya maimaita mana, kuma Allah ƙara ba mu zaman lafiya dai da haƙuri za a ce.
Sunana Hajiya Mallam Bashir daga nan Maraɗi, Jamhuriyar Nijar. To yanzu dai muna ma Allah godiya da ya ba mu ikon kaiwa wannan lokacin. In kuka diba rihewar iyakoki da aka yi, shi yasa jallin duk ya karaya. Kenan yanzu kiran da muke yi zuwa ga gwamnati shine su yi wa Allah da Annabi su diba su taimaka muna mata. Su taimaka muna kuma su taimaka ma matasa, ɗiyanmu mata da maza, saboda su ma gobe su taimaka muna.
To madalla, yanzu sai hirar shirin rayuwata da Dr. Hauwa'u Babara, mai fafutukar kare haƙƙin mata kuma mazauniya a jihar Kansas City da ke ƙasar Amurka, kuma mai baiwa gwamnan jihar Jigawa shawara kan harkar ilimi a matakin farko.
Wannan rana ta tanadar mana abubuwa kala-kala. A gaskiya muna alfahari da ita, kuma a cikinta ne za mu samu ci gaba da ganin cewa a ina muke, ina muka tsaya, ina za mu ci gaba. Alal misali, yanzu ƙalubalantar da take damun mu kamar mu a nan arewacin Najeriya ta haɗa da 'yan ta'adda da suke ɗaukar yara ƙanana. Idan aka ɗaukar wa 'ya mace ɗanta, ba wai na ce shi uba bai damu ba, amma akwai wata alaƙa a tsakanin uwa da ta yi naƙuda, ta yi ciki, ta yi naƙuda, ta haifi ɗa, wadda babu wannan alaƙar akan uba da 'ya'yansa. Special alaƙa ce da Allah ya saka ta, ya fi mata illa a wajen tanadin ƙwaƙwalwa a kan shi uba a matsayinsa namiji. To idan uwa tana da 'ya'ya da yawa, an yi mata garkuwa da 'yarta ko ɗanta, ya shafi tarbiyyar da za ta yi wa 'ya'yanta, ya shafi mu'amalarta da mijinta da maƙwabtanta da duka ahalinta. Na biyu kuma, an fi ɗaukan mana 'ya'ya mata wajen garkuwa saboda ana ganin ko su ne suka fi rauni. Akasari an ɗaukan mana 'ya'ya mata tun suna yara, ba za su tashi da ƙwaƙwalwa mai tasiri ba. Idan yaranmu sun kai balaga, akan yi musu fyaɗe a gurin garkuwa. Wannan yana ɓata mana tarbiyyar 'ya'ya mata, tunda ita uwa mace ita ce uwa. Muna so mu yi kira babba musamman ga wato shugabanni na Afirka gaba ɗaya da duniya akan su saka ido su kawo tallafi wajen fyaɗen 'ya'ya mata da garkuwa da yara da ya mana yawa musamman a arewacin Najeriya. Muna so kuma mu kira akan yadda ya kamata a ƙara ƙarfafa wato ilimin 'ya mace, a kawo mana wato launi kala-kala wanda zai tallafa wa 'ya'ya mata wajen yin karatunsu.
Dr. Hauwa'u Babara, mai fafutukar kare haƙƙin mata da ke Amurka kuma mai baiwa gwamnan jihar Jigawa shawara akan harkar ilimi a matakin farko.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Dama ta koma gare ku masu saurare, shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Sai mun ji daga gare ku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, da ku masu saurare, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.